Masu sauraron mu, Ashraf kashi na 10. Duk abin da Ashraf yake so, Ashraf zai samu. Irin rayuwar da Ashraf ya taso a ciki kenan. Sai dai wannan rayuwar ba ta yi tsawo ba. Lokacin da aka haifi Ashraf, ba ƙaramin farin ciki ne ya wanzu a familin Alhaji Mai Kuɗi Abubakar ba. Shi da matarsa Sara Aljabir suna rayuwa ne irin ta masu kuɗin 90s ɗin nan. Babban gida, motoci, zuwa hutu ƙasashen waje a kowane shekara. Umra kuwa idan ba su je dukansu ba, to dole ɗaya daga cikinsu zai je. Su'ad ce ɗiyarsu ta fari, babu abin da ta bari na kamannin mahaifiyarta. Shekara 3 da haihuwan Su'ad, Sara ta haifi Zulfa. Ita kuma sai ta ɗau kamannin babanta har baƙinsa. Shi yasa ma idan ka ga Su'ad da Zulfa tare, ba za ka taɓa cewa 'yan gida ɗaya ba ne. Sai dai idan ka san cewa mahaifinsu Bahaushen Najeriya ne, ita kuma mahaifiyarsu Balarabiyar Lebanon, wacce zama da kuma aure ya maida ta Bahaushiya. Iyayen Sara Aljabir sun zo Kano ne a farko-farkon shekarun 1960s, jim kaɗan bayan Najeriya ta samu 'yancin kai. Mahaifinta, Aljabir Kuri, ya kafa kamfanin alewa. Kamfanin ya bunƙasa sosai don a hankali ya dinga kawo 'yan uwansa yana saka su cikin harkan. Kwatsam wata rana Allah ya masa rasuwa cikin baccinsa. Sara ita kaɗai ce 'ya da za ta ci gado don yayarta mai suna Su'ad ta rasu tun tana ƙarama. Ƙanin mahaifinta mai suna Mubarak Kuri ya hau kan gadonta ya cinye. Ba a jima ba mahaifiyarta ta rasu. Sara ta wahala a hannun ƙanin mahaifinta kafin Allah ya sa ta yi aure ta rabu da shi. Ba a jima da ta yi aure ba, uncle ɗinta ya rasu a hatsarin jirgi. Iyalansa suka raba dukiyar aka manta da Sara. Kusan mijin Sara shine ya zamo mata uba da uwa, shi yasa take masa wani mahaukacin so. Har yanzu akwai sauran tsirarin 'yan uwansa a Kano, amma rashin zumunci yasa kowa ke zaman kansa. Idan ba wani biki ba ko wata hidima, Sara mantawa take da cewa tana da 'yan uwa a Kano. Duk ƙoƙarin mijinta na ganin ya saisaita tsakaninsu, abin ya ci tura. Igiyar zumuncin ya riga ya tsitstsinke, babu halin ɗaure shi. Once in a long while tana zuwa ƙasar Lebanon, amma kusan a ɓangaren Sara za a iya cewa danginsu ya rushe, babu takamaimai inda za ta kira kai tsaye da gida. Gidan Alhaji Mai Kuɗi Abubakar shine gidanta, gidan da za ta yi taƙama da shi. A ɓangaren Alhaji Mai Kuɗi, shi ɗan dangi ne gaba da baya. Sunansa Abubakar, amma Mai Kuɗi ake kiransa, kuma Mai Kuɗin ne aka san shi da shi har yau. Don kuwa sunan Abubakar da yake amfani da shi a takarda ma sunan mahaifinsa ne, saboda sunan mahaifinsa gare shi. Mahaifinsa Alhaji Abubakar Wali babban ɗan kasuwa ne da ya yi ƙaurin suna a shekarun 40s har zuwa 70s. Ya rasu ya bar mata ɗaya da 'ya'ya takwas. Mai Kuɗi shine babba, sai Hadiza, Rabi'atu, Bashir, Halima, Yusuf, Sumayya da kuma Hindatu. Mahaifiyarsu Hajiya Bilkisu da suke kira Hajja tana nan da ranta har yanzu. Alhaji Mai Kuɗi ya so ya kawo ta kusa da shi ta zauna, amma sam ta ƙi, ta ce babu ita ba fita a gidan mijinta sai mutuwa. A wajen bikin wani abokinsa, Alhaji Mai Kuɗi ya haɗu da Sara Aljabir. Kamar da wasa ya ce mata yana son ta, ta kuma amince masa. Wata 7 da haɗuwarsu suka yi aure. A ɓangaren Sara, Mai Kuɗi ya zo mata ne kamar knight in shining armor. Tana cikin tsananin ƙunci da takurawa a wajen ƙanin mahaifinta. Duk da bambancin asali da yare, darajar mahaifin Alhaji Mai Kuɗi ya sa ƙanin mahaifin Sara ya amince masa da aurenta. Ko ma ya ne dai, auren nasu auren soyayya ne da aminci. Ƙila a lokacin kyawun Sara ne ya ɗau hankalin Alhaji Mai Kuɗi, amma a zamantakewar aurensu, natsuwarta da haƙurinta ya ɗasa masa matsanancin sonta a zuciyarsa. Shi ma ɗin kamar mahaifinsu bai da ra'ayin mata biyu, don haka ko da abubuwa suka fara bunƙasa masa, ko kaɗan bai bi shawaran abokai na ƙara aure ba. Sai dai kuma maganar gaskiya, idan ya fita ƙasar waje yin wani aiki yana ɗan taɓa neman mata wanda za su rage masa kaɗaici. Bai gane illar hakan ba sai da ya shaƙi ƙamshin mutuwa. Yana ba wa matarsa da 'ya'yansa kulawa na musamman. A lokacin da aka haifi Ashraf, kullum yana maƙale da shi, lokacin da ya yi wayo kuwa har ofis yana zuwa da shi. Daga kan Ashraf, Sara bata sake haihuwa ba. Da Saran da Mai Kuɗi duka ra'ayinsu ya zo ɗaya akan 'ya'ya uku sun ishe su. Suna gwada wa Ashraf kulawa na fitan hankali, ta inda abin da Ashraf ke so shi yake samu. Kwatsam wata ranar Juma'a da safe, Alhaji Mai Kuɗi da direbansa Malam Umaru suka kama hanyar Kano saboda bikin ƙanwarsa Sumayya da za a yi. A hanyar kuwa suka haɗu da mummunan hatsari. Malam Umar a take ya rasu, yayin da Alhaji Mai Kuɗi ya shiga koma na kusan kwana 11 kafin ya farfaɗo. Ya samu mummunan rauni a ƙashin bayansa. Tun daga Najeriya aka fara jinya kafin suka wuce Germany aka masa aiki. Daga baya kuma aka mayar da shi Ingila, a nan ya ƙarasa jinyarsa har Allah ya sa ya warke. Sai dai ƙafar tasa gaba ɗaya ta yi condemn, ba ta aiki.
Da gurmin ƙafa a wajen, amma ba sa iya tsinana masa komai. Lokacin da aka yi masa aikin farko ma, sai da ya kai kusan wata 5 yana kwance, ko zama baya iya yi. Jarabawar rayuwa ke fito da ainihin halin mutum na haƙuri ko akasin haka. Through all this, matarsa Sara ta zauna da shi. Duk wani jinya da ake, ita ke ɗawainiya da jigila da shi. Matar ƙwarai rufin asiri ce ga mutum. Akwai lokacin da 'yan uwa suka gaza da kulawarsa, amma ko sau ɗaya Sara bata taɓa nuna gazawarta ba. Ita dai fatanta Allah ya ba wa mijinta lafiya. Lokacin da suke yawon jinya, yaransu uku duka watsa su aka yi. Su'ad ta zauna a wajen kakarsu, Hajja, dama tana boarding school a Kano kuma ta saba da Hajjan sosai. Zulfa ta zauna a hannun ƙaninsa Alhaji Bashir a Kaduna. Shi kuma Ashraf a hannun ƙanwarsa Hajiya Halima aka damƙa shi. Dama tana ji da shi ba kaɗan ba. Zamansa a hannun Hajiya Halima babu wani sauyi daga irin rayuwar da ya taso a ciki. Yadda aka saba pampering ɗin shi, haka ita ma take mishi. Kusan za ka iya cewa ma nata har ya fi na mom ɗinsa. Akan haka ɗanta Salim da suke kusan sa'a ɗaya da Ashraf ya tsani Ashraf ɗin sosai, har yau ba sa shiri. Kamfanin Dad ya samu koma baya da yawa, duk da ma dai ƙaninsa Bashir yana saka masa ido sosai. Amma mai abu shi ya san ya zai yi da abinsa. Lokacin da Dad da Mom suka dawo Najeriya, abubuwa suka fara sauyawa a hankali. Zamansa a wheelchair bai hana shi komawa bakin aikinsa ba, ya ci gaba da jajircewa wajen ganin ya farfaɗo da kamfanin nasa da ke gab da rugujewa. Da taimakon wani bature da ya ba wa riƙon ƙwaryan shugabancin kamfanin, abubuwa suka fara dawowa daidai. Ko sati 2 ba su yi ba, Dad ya sa aka maido masa 'ya'yansa, sannan ya sa aka ɗauko masa yaran marigayi direbansa, ya ce zai ɗauki nauyinsu har su girma. Yadda yake ji da yaran Malam Umar ko 'ya'yan cikinsa albarka, duk abin da zai yi wa 'ya'yan cikinsa to zai musu. Ko kaɗan baya bambanta Ashraf da Umar, duk da Umar ya ba wa Ashraf shekara 2. Jinyar Dad ya ƙara kusanto zuciyarsa ga yawaita ibada. Ko ma me ya gani a lokacin da suka yi hatsari, to ya canja masa tunaninsa har abada. Ya karkatar da hankalinsa kan neman ilimin addini da kuma yawan ibada. Da wannan matsayar ya sa baya yi wa 'ya'yansa da wasa, musamman Ashraf wanda dama an riga an sakalta shi. Ranar da ya fara dukan Ashraf shine rana na farko da alakar uba da ɗan ya fara sauyawa. Ashraf ne suna buga game ɗin Whot da Umar, sai Umar ɗin ya winning ɗinsa. Daga tashi sai Ashraf ya zage shi, ya ce ya tashi ya bar masa waje, ba zai sake wasa da ɗan direba ba. Ashe Dad ya turo kekensa wajen ba su sani ba. Yana jin abin da Ashraf ya faɗa ya daka masa tsawa, ya kira Ashraf gabansa ya ce da Umar ya je ya kawo masa belt ɗinsa guda ɗaya. Dukansu ba su yi tunanin cewa dukan Ashraf zai yi ba. Da Umar ya kawo, Dad ya riƙe hannun Ashraf ya juyar da bayansa ya fara shaɗa masa belt a baya yana faɗin, "Umar ne ɗan direba? Umar ne ɗan direba? Ban ce maka Umar ɗana ba ne?" Ashraf ya dinga kuka yana kiran sunan Mom. Sai da Dad ya masa bulala 10 kafin ya bar shi. Mom ta fito da gudu ta ɗauki ɗanta ta shiga da shi cikin gida. Ranar sai da suka yi faɗa da Dad akan dukan Ashraf da ya yi. Daga ranar kuma Dad ya koma duk laifin da Ashraf ya yi sai ya dake shi. Akwai lokacin da Ashraf ya gudu daga gida ya koma gidan Hajiya Halima saboda masifar Dad. Dad da kansa ya je gidan ya ce a fito da Ashraf. Abba ya fito masa da Ashraf, sai kuka yake wai ba zai koma gidansu ba. Da Hajiya Halima ta dawo ta ji abin da ya faru, ta ɗau ƙafa ta je ta samu yayanta akan ya bar mata Ashraf a wajenta. Dad ya ce babu inda Ashraf zai je. Kai idan Ashraf ya gudu gidanta bata dawo masa da shi ba, zai yi fushi da ita. Daga lokacin duk wani sakalci da pampering ya ƙare ma Ashraf, sai dai mom ɗinsa tana yi masa a bayan idon Dad. Ashraf Mai Kuɗi Abubakar ya gani ɓaro-ɓaro a jikin takardar da ya karɓo yau da safe wanda ke bada shaidar zama supervisor manager na IT department ɗin kamfanin Dad. Idan bai manta ba, shine ya fara kawo cewa a ware ɓangaren information technology ya dawo ɓangare ne mai zaman kansa saboda mahimmancin hakan a tafiyar da ci gaban kamfani. Wai sai gashi daga CEO an maida shi supervisory manager na iya gurin? Ya tumurmusa takardar ya jefar da ita. Ta tabbata Dad baya son shi. How insulting a gabansa zai ba wa Tahir CEO. Tahir fa. Shi da a ce Umar ne ma abin zai sai ya zo masa da sanyi saboda ko ba komai Umar ya deserving matsayin saboda jajircewansa all these years. Amma Tahir, Tahir kura ne fa. So yake ya handame komai shi kaɗai. Saboda Tahir ne ma ya fasa komawa ƙasar waje. Da farko ya gama made up mind ɗinsa akan ya gama yi wa Dad aiki. Zai koma America ya nemi band ɗinsa ya koma waƙa ko kuma ya nemi aiki a can ya fara. After all, shi ɗin indigene ɗin England ne don a nan aka haife shi. But da Dad ya ce Tahir zai ba wa CEO, sai wani abu ya tsartu masa a zuciya. Bai taɓa son Tahir ba. Kallo ɗaya masa ya gane cewa ba shi da gaskiya. Bai zo masa da mamaki ba lokacin da ya je harkokinsa ya haɗu da Tahir da wata mace a hotel. Ashe regular ne ma a hotel ɗin. Haɗuwarsa da Ashraf sai ya canja wajen harkansa.
Nan ɗin ma sai da Ashraf ya sake kama shi. Da ke gar ta san gar, babu wanda ya buɗe baki ya yi wa ɗan uwansa magana, kowa ya kama gabansa. Tun daga lokacin ko a wani hali suka haɗu, babu wanda ya damu da ɗan uwansa. Ashraf ya so gaya wa Zulfa abin da mijinta yake, amma idon Zulfa rufe yake da rashin son ganin laifin Tahir. Da ya fara mata tambayoyi akan Tahir, sai ta fara defending ɗinsa, tana ɗaga jijiyar wuya wai ya daina saka wa mijinta ido. Wani lokaci yakan yi tunanin Zulfa ta san komai, ba ta so a faɗa ne kawai. Idan zai kira abin da Mom ke wa Dad da biyayyar aure, to Zulfa kusan cewa zai yi bauta wa Tahir take. Ba za ta iya ɗaga ƙafa ba tare da ta yi hakan da neman yardar Tahir ba. Shi akwai wanda ya taɓa ce masa ma wai Tahir yana da mata a garinsu, amma bai mai da hankali akan maganar ba. Don shi a wajensa da ƙara aure da matan da Tahir ke nema a waje duk ɗaya ne. A wajensa babu komai a cikin aure sai sex da kuma takura. In dai zai samu a waje, me zai sa shi takura kansa da zama da mace ɗaya, kana zaune kuna takura wa juna babu farin ciki? Shi kan babu macen da zai aura da za ta hana shi jin daɗi a lokacin da yake so. He's still young and wants to explore more about his sexual pleasure. Ashraf, muryar Mom ya katse masa tunani. Mom, ya kira sunanta ganin ta tsaye a cikin ɗakinsa. Bai san ya shagala haka ba har ta shigo bai ji motsinta ba. How's work? At least akwai 'yan mata da yawa a ƙarƙashina, young fine corpers. Ya yi maganar yana dariyan shaƙiyanci. Ashraf, bana son iskanci. Mom, it's an upgrade ai. Zama ta yi a bakin gado sannan ta nuna masa gefenta ya zauna. Yana zama ta kama hannunsa ɗaya. See, jiya Dad ɗinka ya faɗa mini plans ɗinsa. Ashraf, ina gaya maka ne saboda ka san yadda za ka gyara halayenka. Wannan canjin temporary ne fa, just for 6 months. Me plan ɗinsa? Ganin ta samu hankalinsa ya sa ta kamo hannunsa duka biyu. Habibi, you know I love you, right? Ya yi murmushin gefen baki. Mom kenan. Ina so ka sani cewa your dad loves you too. Duk abin da yake saboda kai ne. Haka kike faɗa duk lokacin da Dad ya dake ni. Mom, ni na riga na haƙura da soyayyar Dad 'cause I'm not getting it anytime soon. Look at me. Ta shafa gefen fuskarsa. Your dad loves you. Mom, ki faɗi abin da ya kawo ki kawai, bana son motivational quote. Ina son fita ne ma yanzu. Dad ɗinka yana so ya yi ritaya. Ashraf ya waro ido yana jiran ƙarin bayani. Ya ce mana in dai ka gyara halayenka kuma ka yi aiki na wata 6 ba tare da ƙorafi ba, zai mai da kai matsayinka na da and Mom ta yi shiru tana murmushi ganin hankalin Ashraf gaba ɗaya ya dawo kanta, wani nutsuwar da bata saba gani a tattare da shi ba yayi. Idan ka gyara kurakuranka kuma ka yi aure kafin shekaran da za mu shiga ya ƙare, which I promise him you would, ya ce zai bar maka komai. Komai? Yes, Habibi. Wali Group zai dawo hannunka. Ba CEO ba, you will become the chairman of the company, komai zai dawo ƙarƙashin ikonka. Dad yana da kansa ne? Kansa kuma? To idan ba ƙanshin mutuwa Dad ya ji ba, ta ya zai bai wa Ashraf kamfaninsa? Ko dai akwai wani Ashraf ɗin ne da ban sani ba? Don't be silly, Ashraf. Dad ɗinka ba shi da kansa. Yana so ya yi ritaya ne daga aikin komai. Za mu koma Kano da zama. He wants to focus on charity work, tallafawa marayu and all that. Ashraf ya yi shiru yana tunani. So my son, kai amfani da wannan damar kai abin da zai faranta wa Dad ɗinka rai. Kafin wata 6n nan ma su ƙare, za ka iya ce masa za ka yi aure. Who knows, kafin lokacin da ya ƙayyade zai iya bar maka komai. Just be serious with your life, Ashraf. Do it for me, kaji? Wani ƙyalli ne a idon Ashraf. Abubuwa yake hasaso wa kansa wanda zai yi idan aka ce Dad ya bar masa komai ya koma Kano da zama gaba ɗaya. It means gidan nan zai koma mallakinsa shi kaɗai. Babu mai saka masa ƙa'idar lokacin da zai fita daga gida da kuma lokacin da zai shigo. It means maimakon kuɗi da yake kashewa a hotels da guest house, zai iya kawo 'yan matansa cikin gidan nan. It means zai iya siyan motan da yake so ba tare da Dad ya mishi ƙorafin almubazzaranci ba. Akwai abubuwa da yawa da zai yi idan Dad ya koma Kano ya daina saka masa ido a rayuwarsa. Habibi, za ka kiyaye duka dokokin Dad ɗinka ko? Banda dawowan daren nan, kaji? And please ka dinga tashi da wuri kuna fitar sallar asuba tare. Ita duk damuwarta ba ta so Ashraf ya rasa kamfanin Dad ɗinsa ne. She was in constant fear na cewa idan aka cire Ashraf a CEO, wani zai ƙwace masa kamfanin mahaifinsa. Ba ta so abin da ya faru da nata dukiyar bayan rasuwar mahaifinta ya faru da Ashraf. Shi yasa bata yarda da irin soyayyar da Dad ke nuna wa Umar ba, don kada a je wata rana ya bashi matsayin Ashraf. Wancan Tahir ɗin kuma tun abin da ya faru shekarar da ta wuce da ta je gidansu ta cire rai da lamarinsa. Ba shi da wata daraja a idanunta sama da cewa shi ɗin mijin Zulfa ne. Da ke tun lokacin da Dad ya fara jinya ta ajiye aikinta, bata sake neman wani aiki ba. She's a full-time housewife, tana nan kusa da mijinta. Tana dai cikin board of trustees na Wali Group, amma ba wai fita take ta je aiki ba. Da can ta taɓa gwada kasuwanci amma abin bai ɗore ba.
Manaja da ta danƙa wa kasuwancin ya kashe mata shago, ya cinye kuɗi ya gudu. Ba ta da zuciyar kasuwanci, dama dai Hajiya Halima ce ta convincing ɗinta har ta buɗe wajen. Ashraf, baka ce komai ba. Ashraf ya yi murmushi, irin murmushin da ke bayyana ainihin kyansa. Wani motivational quote ne ya zo masa rai: "Fake it till you make it." Tabbas zai bi Dad a hankali har ya samu abin da yake so. In fact, daga yau idan ya je office ba zai dinga tashi da wuri ba, zai tsaya ya yi aiki yadda ya kamata. Ashraf, baka ji na ne? Say something. Miƙewa ya tsaye yana murmushi. Ashraf! Mom ta bi shi da ido tana tunanin lafiyansa ƙalau kuwa. Manna mata peck ya yi a goshi ya ce, "Bari in je na gaida Dad." Ya fice daga ɗakin da sauri. Zulfa ce kwance a kan gado, sanyi take ji duk da kuwa AC ɗin ɗakin a kashe yake. Tsoro take ji kar hasashenta ya zamo gaskiya. Ta kasa zuwa ma ta siyo PT strip ta gwada ta gani. Tahir ya ce baya son yara da yawa, ita ma bata son haihuwan saboda shape ɗinta. Throughout lokacin da take ɗauke da cikin Halil, wani ƙiba ta haɗa ta yi muni sosai, fuskar ta ba abin da bata shafa masa ba, amma pimples ɗin da suke feso mata suka ƙi mutuwa, sai sun lafa sai su dawo. Lokacin da za ta haihu CS aka mata, ita ta zaɓi hakan, wai tana tsoron kar ta yage, ta ji ana cewa ana iya yagewa a wajen haihuwa. Bayan haihuwanta Halil ta fara yin planning, yaro ɗaya ya ishe ta tunda Tahir ya ce baya son yara sama da biyu. Ta sake kudundunuwa cikin bargo tana ƙara lissafta kwana nawa kenan bata ga al'adarta ba. Duk ta inda ta lissafta sai ta ga kwana 13 ne. Allah ka sa ba ciki ba ne. Tana cikin haka Tahir ya shigo ɗakin. Kwana biyun nan yana sake mata fuska sosai saboda ya samu abin da yake so. Wani lokaci idan ya yi dare ta tambaye shi, sai ya ce mata bata san yanzu shine CEO ba, meetings yake yi. Dududu sati 2 kenan fa da aka bashi matsayin. Me ya faru kike kwance? Bana jin daɗi ne. To ki je asibiti mana. Ta ɗan miƙe zaune ta ce, zan je. Yauwa, ina so ki dafa mini abinci da yamman nan, zan hosting baƙi. Official dinner ne, don haka ki dafa abubuwa masu daɗi. Ba yau ta saba irin girkin ba, ta san irin abin da yake nufi. A yadda ba ta jin ƙarfin jikinta nan ba ƙaramin wahala za ta sha ba. Tahir baya son 'yar aiki, shi yasa har yau ita take komai na gidan. Da farko hakan ya yi mata daɗi, su biyu abinsu, za ta shiga kicin ta masa girki kala-kala. A hankali kuma sai ya zamo ba girkin ba ne matsalar, lokacin da za a yi girkin ne matsalar. Za ta iya gama wahala ta dafa abinci. Idan ya zo ya ce ba shi zai ci ba, kaza zai ci. Kuma juyin duniyan nan idan ta yi, ba zai ci abin da ta girka ba, sai dai ta girka masa abin da yake so. Wani lokaci fa shi da kansa zai bugo ya ce ta dafa masa kaza. Idan ya dawo kuma ya ce ya fasa. Haka kawai suna barci, idan ya ji yunwa zai iya tashin ta ya ce ta je ta masa girki. Wani lokaci idan ta yi tuwo da dare ba zai ci ba sai da asuba, ya ce mata tuwo zai ci da safe. Tahir baya cin ɗumame, don haka sabon tuwo za a masa da sassafe. Sannan shi ba a girki a ajiye masa a kula ya jima. Irin ki girkin dare tun da rana ɗin nan ki zuba a kula. At first it was fun, tana yin komai cike da soyayya da alfahari. Har a ƙawayenta zaka je tana faɗin, ai Tahir baya cin ɗumame, Tahir baya cin abinci da ya jima a kula. Tahir baya son a zuba masa ruwan shayi a flask, ya fi so daga kettle sai kofi. Dan ta haihu ta fara reno, Tahir bai daina yin silly demands ɗinsa ba. Abin da take yi da cike da farin ciki sai ya koma tana yi ne saboda gudun ɓacin ran Tahir. On some days ma zai iya ce mata ba zai ci abinci ba kafin ya fita aiki, sai ta shantake ta yi girkin da za ta ci ita da Tahlil, sai ya dawo ya ce mata ina abincinsa. Tun farko bata taɓa ƙorafi ba, wannan yasa abin da yake ya bi mata jiki, courage ɗin da za ta yi amfani da shi ta furta masa magana ta ce masa ba ta son abin da yake, shi take ɗauka ta shiga kicin ta masa abin da yake so a lokacin da yake so don ta faranta masa rai. Ya na ga kina wani ɓata rai? Tahir, don Allah ka yi haƙuri na yi order abinci, wallahi hajijiya nake ji. Na taɓa cewa ki min order abinci a gidan nan? Amma Tahir ɗaga mata hannu ya yi. Kar ki fara yau. Baƙina za su zo around 8 p.m. Ki tabbatar kin shirya komai. Har ya kai ƙofa ya juyo ya ce, "Don't disappoint me, Zulfa. Kin san halina." Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.